Malam, za mu ma wata 'yar tambaya ne.
To, Allah ba mu ikon ansa.
A matsayinka na ɗan Najeriya, yanzu sai aka ce an buɗe bitalmanin Najeriya gaba ɗayanta. Duk wani kuɗi da Najeriya ta mallaka, duk wani arziki da Najeriya ta mallaka, an buɗe shi, an yarje maka yi duk abin da kake so da shi. Me za ka fara yi?
Yawwa, na ji daɗin wannan tambaya da kamun. A matsayina na ɗan Najeriya, wanda kuma ina da haƙƙin Najeriya. Zan je farkon Najeriya daga farko har ƙarshe, a rushe ta gaba ɗaya, a canza kowa da kowa, a sake sabon kafa al'umma. Bayan nan ni ɗin ma.
Waya sunan malamin?
Sunana Malam Yahaya.
A matsayinka na ɗan Najeriya, duk abin da Najeriya ta mallaka an buɗe an yarje maka ka shiga ciki kai wa da yadda kake so. Me za ka fara yi?
Dukiyar Najeriya. An ka tuna mun, wallahi mun yi alƙawarin aure da Ramma. Gida bai kamata ka wannan tambayar ba, domin wannan tambayar ne ta mun tsauri da yawa. Yadda nake fama da wannan talaucin. A buɗe bitalmani na Najeriya a ce ni ne zan shiga ciki. Wallahi Ramma sha kurminki, kamar mun yi aure da ke ne.
Ya sunan malamin?
Can wuya. Ai wannan kuɗin da ke faɗa, ai na fuskanci Najeriya kuma san kai shi yake. Ai kwamfa zan sa a kwashe mu kuɗin da ta gaya ba. A ce haka min rami zuba su. Daga an kaɗan zan duka zaren kaya ina ci wallahi Allah.
To waɗanda suka binne ma kuɗin su kuma ya
Da bindiga ugu na da dawo dawo na wuce gurin.
Ya harbe su zaka yi. Ya sunan malamin?
Suna na Bardi. Kai. Bitalmanin duka?
Eh, duka bitalmanin. Me zaka fara yi?
Ni dai gaskiya 'yan sa ido ne bana so, zan fara bada kwangila duk wani ɗan sa idon Najeriya a kashe mun shi. Ƙarshe a cikin bitalmanin nan kawai a nan zan mutu ma kawai abin ne na a ciki.
Ya sunan malamin?
Kai, ni ba malam bane, Jangul.
Matsayinka na ɗan Najeriya.
Wane makuwa?
Nawa ka taɓa riƙewa ƙarshe kuɗi masu yawa a rayuwarka?
7,000.
A matsayinka na wanda baka taɓa riƙe 10,000 ba, 200,000 sai aka ɗauko aka baka. Me zaka fara yi?
Kawai noman wuri zan.
Godiya muke, Jangul.
Ba 50 mana.
Mun gode. Ɗan jarida ne ni.
Wane to?
Eh to 7,000 ma da aka ban, a yadda na janyo jalfar 2,000.
To masu kallon mu, kun ji yadda tambayoyin mu suka kaya na wannan satin. Aka ku biyo mu sati na gaba domin jin tambaya akan idan kai ne shugaban Najeriya me zaka fara yi.
Don't be a donkey.